Sannan barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Ga wanda suka tafi mu a yanzu, muna tattauna lafiya ne a mahangar musulunci tare da Dr. Adamu Ahmad Bunkau, ƙwararren likita a Bunkau Traditional Medicine Clinic da ke Keffi a jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya. In ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi infection, kuma mun tattauna me yake kawo na maza. A na matan dakta ya ce yana da faɗi, kuma gashi an fara. Idan kuna tare da mu a cikin abin da dakta ya faɗa dangane da infection ɗin mata, ya yi magana akan idan dai har mace tana al'ada kuma ta samu tsarki, to lalle fa ya kamata a ce akwai lokaci da take aihuwa. Dakta, muna maka lale marhaban da dawowa.
Assalamu alaikum, ina amsawa.
Yawa. To dakta, abin da nake faɗa ɗazu shine wasu daga cikin matan zaka tarar kuma gashi ana shayarwa sannan kuma al'ada tana zuwa, alhali a da can baya yanda ya shahara a yankin mu, idan mace tana shayarwa to fa wani lokaci ba ita ba ganin jini, sai ka ga tazara ce ga ta nan automatic an samu.
Haka, haka.
To amma yanzu kusan hakan ya yawaita.
Haka.
Sannan wani lokaci kuma kamar wasun ba planning ɗin ba na ƙin 'ya'yan ba ne duka. Tazara ake nema ya zamanto wannan ya samu shayarwan aƙalla ce a ce ko shekaru 2 ko kuma ba ɗan kaɗan. To a nan dakta ya za mu yi wajen Na'am.
Haka ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Eh, gaskiya ka san babban matsala da yake samu, shi yasa ka gan da farko na yi maka misali na toilet ɗinmu na da.
Eh,
Za ka ga toilet ne na kowa da kowa.
ƙwarai.
Kowa yana shiga amma ba a ɗaukan ciwo. Saboda me? Saboda lokacin jiki duk ana cin abu ne na ɗabi'a.
Mm.
Ba wai wasu abu kuma lokacin ba kowane ciwo ba ne ake shan mishi magani. Ana barin jikin ya yi iya faɗa da ciwo. Shi yasa kullum jikin yana tsaye yana jiran ciwo. Da ciwo ya zo sai ya yi attacking ɗinsa ya fitar da shi.
Sosai. Mm.
To amma yanzu jikin an canja. Za a iya zama a yi hasashe a ce gobe ciwo kaza da kaza yana zuwa, kowa ya je a mishi rigakafi. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne saboda jikinka ba mota ba ne.
Mm. Mm.
Duk wani abu da muke da shi na tarihin kakanninmu ba za ka ga, har da manyan doktoci ba za ka ga wani abun da za a ce ga rigakafi na kaza ba.
Na'am. Mm.
Saboda sai abun ya faru sai a sa magani yadda za a yi a wuce wurin.
Ya faru, na'am. Wuce wajen.
Amma yanzu kafin abun ya faru ma za ka ga wai an kawo rigakafi. To idan difa'atul mana'iyya ɗinka suna da ƙarfi ka zo ka ƙara shan mishi wani magani, to ka ƙara kashe shi kuma.
Tabbas.
Ka gane? To shi yasa in mace tana shayarwa misali, tana shan magunguna daban-daban, su abubuwa da ake ta zuwa su antenatal su mene mene ne a ba da kaza, ana ta hasashe a dinga ba da magani anyhow.
Mm.
To shi yasa ka ga sai ya rikita mata yanayin ya mai da hormones ɗinta su zama babu balance.
Mm. Mm. Mm.
To sai ka ga kome da kome ya lalace, ya zama garkuwan jiki ta yi ƙasa, jikin shi ma ya koma kamar manual.
Mm. Eh.
To kaga an samu babban matsala.
Mm.
To shi yasa jikinka kafin ka dinga masa shaye-shaye da wasu abubuwa maƙale-maƙale, ka tuna girman wanda ya halicce shi, kuma ka tuna abun yana hannun wanda ya halicce sa ne, kuma ka tuna shi ne ahkamul hakimin.
Tabbas. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Tabbas.
Ka gane?
Na'am.
Babu wani abun da ɗan adam zai kawo ya tsorata ka.
Mm.
Idan abu yana hannun mutum ne, yadda jikinmu yanzu ya dawo hannun mutane, su suke control, likitoci su ce maka kaza, su ce maka kaza.
Mm. Mm.
Amma in dai ka bar shi a hannun Allah kuma ka bi yadda Allah ya ce ka yi, to wallahi ba abin da zai samu jikinka.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Don da akwai abin da yake lalacewa a jiki, to da an yi mu da spare part.
Mm. Mm.
Amma ba wanda ya zo da spare part. Kuma za ka ga kome yana tafiya daidai yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi.
Gaskiya ne. Yadda ya wannan.
So wannan abubuwa mutum ya daina.
Mm.
Idan kuma haka ya faru, to akwai family planning da yawa.
Mm. Mm.
Akwai wanda musulunci ya zo da shi na wanda ake ƙirgen kwanaki daga 12 yauwa, yauwa, yauwa zuwa kwana 18 highest.
Mm. Kaza da yin tsarki sai a tsallake a haƙura da saduwa ko a yi wani abu dai. Mm.
Kaga wannan amin ne. To sannan kamar mu a ɓangaren asibitinmu misali, muna da mai wanda muke bayarwa na shi family planning.
Mm. Mm. Mm.
Amma shi lokacin da za a sadu, lokacin ne mace za ta sa shi.
Mm. Okay, na'am.
Idan shi maniyyi ya zo sai ya tsinka maniyyi ya kashe ƴaƴayen, ba zai je Ya zauna har wannan kwai ya je ya huda kwai ya yi a samu abin da ake so ba.
Mm. Tsinka shi ba zai Na gane. Na fahimta, na fahimta.
Ka gane? To kaga wannan bayi da illa, saboda idan za ka yi ne sai ka sha.
Mm. Mm. Sosai.
Idan ka amma kuma ka zo ka sa wani abu permanent a jikinka, ko kuma kana shan ƙwaya permanent a jikinka, da an sadu da ba a sadu ba, to
Mm. Eh, wasu daga cikin matan da suke sawa sai ka ga siririya ce, rana ɗaya ya maida ta mai ƙiba.
gaba ɗaya ta zama kamar Zuma Rock.
Eh, haka dai.
To duk multiplication of hormones ne duk shi yake kawowa irin wa'annan abubuwa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
So yana da kyau wallahi matanmu da mu mazanmu mu san cewa duk abin da aka halicce ka akan ɗabi'arsa, kaga Annabi ya rayu a kai, ya aurar da yara a kai, to duk mutumin da ya kauce ma wa'annan, to ba zai taɓa zama lafiya da jikinsa ba.
Mm. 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 Mm.
Don da yawa ina samu, in na faɗa da mutane ba su ɗaukan shi da mahimmanci, sai a ga kamar magana kake yi. To yanzu da yawa ba zan ma iya ƙirga matan da suke zuwa mun, kaga fibroid ɗin ba ta haihuwa, fibroid ya zo ya fito, cyst ya zo ya yi mata, ta yi ta fama da asibiti, kuma ba abin da za a yi a cewa an samu sauƙin wannan.
Mm. Saboda an riga an makara tun da mm.
Yau an riga an samu makara. Jiki in ya rushe, to sai an sake gina shi.
Mm. Mm. Na'am.
To shi yasa dole a kiyaye wannan ɓangaren.
Mm. Na'am. Kuma wannan kusan shine babban abin da ɓangaren da ya fi kawo infection a wajen ƴa mace.
Shi ne ɓangare, shi ne ɓangaren.
Na'am.
Saboda me? Saboda ko hailanta ba zai fita yadda ya kamata ba idan ba a samun saduwan yadda ya kamata.
Mm.
In abun baya shiga inda ya kamata, to ba za a samu ba.
Mm. Na'am. Mm.
Shi yasa kaga in mace, lafiyan mace ya danganta ne da lafiyan namiji.
Mm. Na'am.
Idan ana samu bayan tana abubuwan nan kuma ana samun saduwan yadda ya kamata, ba wai kullum kullum ba fa.
Mm.
Idan aka sadu ruwan ya zama ma'ud dafiq ɗin, to zai dinga wanko mata hanyar jihazu tanasuli ɗinta, zai zama bata da matsala.
Eh, na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wannan ɓangaren kenan.
Mm.
To me yasa mata infection da yake zuwa musu, tunda na ce ba a toilet ake ɗauka ba, ta ina ne kuma farin ruwan nan yake zuwa?
Mm. Yake zuwa shi ma tabbas.
To farin ruwan nan inda yake zuwa, idan mace ta yi sha'awa, akwai ruwa da zai sauka a jikinta.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya sauka ba zai iya fita duka ba.
Mm. Na'am.
To dole wani yana maƙalewa a hanya, to dole sai an samu saduwa daga namiji.
Mm.
Idan maniyyin shi ya zo da ƙarfi, in ya wanke wurin, to shi kenan sai ka ga yana fita.
Na'am.
Idan kuma ba a samu, to shine abun sai ya daɗe, sai ya ruɓa, ya zama kaman kunu-kunu, har wari-wari yake yi, wani lokaci ma kaman awara-awara.
Mm. Eh. Mm.
To ana nuna miki cewa hanyar ya bushe kenan, ba a samun maniyyi yana penetrating yana shiga.
Na'am.
To wani lokaci kuma abin da yake kashe matan, yawan amfani da kayan mata.
Mm. Mm. Eh.
An maida wannan wurin yadda ka san abun nan da ake sa turaren wuta, ta maida gabanta kamar haka, cusa wannan, sa wannan, zauna wannan, shi har a ja mishi wata illa.
Mm. Har ma dai a ja mai wata illar da mm.
Shi wannan ruwan da ake gani na namiji da na mace da suke safa da marwa a wannan wurin duka, da za ki ɗauki kiyashi ki lakuta ruwan ki sa, wallahi mutuwa zai yi.
Mm. Mm.
Saboda tsabar irin yadda Allah ya inganta ruwan, duk wani cuta, abin da zai cutar da ke da ya zo ta wannan ɓangare, wallahi ruwan nan na taɓa shi ya gama yawo.
Mm. Mm. Ya
So Allah ya riga ya yi perfecting halittar mace, ba ta buƙata.
Mm.
Kuma shi yasa saboda tsabar zaune-zaune cikin ruwa, wai su matse kansu, su sa wannan magani, su sa wannan magani.
Na'am. Mm.
To idan kika sa magani wurin ya matse, tunda ba sai da magani yake matsewa ba, to in kika matse shi da magani, in kika zo haihuwa ba zai buɗe ba.
Mm. Mm. An samu matsala.
To shi yasa wurin is flexible, automatic ne, baya buƙata a sa mishi kome.
Mm. Mm.
Duk abin da za ka yi generating na inganta lafiyanka namiji, daga abin da kake ci ne.
Mm. Mm. Na'am.
Duk abin da za ki yi generating daga lafiyan na mace, to daga abin da take ci ne, kuma shi ne ake so ta shigar a digestive system, ya yi digestive ɗin da ya yi digesting ɗinsa, sa'an nan kuma circulatory system ya yi circulating ɗinsa.
Mm. Na'am.
So daga nan an samu zaman lafiya.
Mm.
To amma duk abin da namiji zai yi, ya tabbatar da yadda Allah ya tsara masa jikinsa yana tafiya akan tsari, ya samu kariya.
Mm. Gaskiya ne.
Duk abin da namiji na mace za ta yi, Ta tabbatar da cewa ta tsara kanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da sauran mata, kuma ya nuna musu cewa zamansu haka ba aure ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ba don lada aka ce ki yi aure ba, a'a, don lafiyanki, don kuma ki siffantu da abin da annabinki sallallahu alaihi wasallam ya siffanta.
Gaskiya ne.
A rage shafe-shafe, a rage ture-ture, duk ba zai yi amfani ba. Ki inganta abin da kike ci.
Na'am.
Akwai abubuwan da jikin na mace yake so, ana kiransa estrogen.
Yake so. Na'am. Okay, na'am.
Sinadarai ne da daga system ɗinki shi zai converting ya yi producing ɗinsa, shi yake enhancing maganan saduwa, estrogen nasu kuma a cikin abinciccika yake.
Eh. Na'am.
Daga cikin abincin da ake samu akwai su riɗi, akwai su aya, akwai su dabino.
Okay, na'am. Okay, na'am.
Yana inganta sosai. Akwai kuma kankana.
To su wani sarrafa ake musu na musamman don su ba da ko kuma ko ci ake da na'am.
A ko ci kake daban-daban, ko ci kake daban-daban, insha Allahu jikinka zai ɗauko su kuma ya kai su inda yake so. Ai jikinka shi yake sarrafa kansa, ba kai kake sarrafa shi ba. Ya riga Allah ya yi shi automatic.
Na'am, to Dakta, irin riɗin da aka ɗan yi kantu ɗin nan da shi aka sa mai suga aka ɗan mammatse shi, an fidda shi daga ɗabi'ar shi ta asali.
To in aka sa suga an samu matsala kuma. Yawwa, yawwa, saboda shuga yudammirul mana'a da yawa an sani.
Na'am. Kuma Allah na'am.
Ka gane ai? So duk yadda abu yake, me yasa shanu suka fi mu lafiya ne kam da su dabbobi? Saboda suna cin abu yadda ɗabi'arsa yake. To shi yasa kaga bature yanzu yayi wayo ya fara cewa to akwai half done. Ko ƙwai za a yi ma ba za a soya shi ya kankame.
Eh, ya ɗan eh ɗanye ɗanye ƙwarai.
In naman ne ma shi ma da ɗan jini jininsa, ɗanye ɗanyensa ake.
Eh, shikenan ana ta dawowa.
Kaga a hankali a hankali muna an koma cin salad da su ganyayyaki wasu abubuwa.
Ƙwarai sosai tabbas.
To ka gani, to nan ne zaman lafiya yake.
Na'am. Na'am Dakta.
To kaga wannan abubuwan niƙat nan to suna da muhimmanci.
Eh. Na'am.
Namiji kuma abubuwa da suke driving, suke generating har ya samu maganan saduwansa ta inganta shine testosterone.
Okay.
Ko kuma testosterone ko testosterone. Duk wa'annan abubuwa ne, hormonat ne na zukuriya wanda su suka inganta ɓangaren lafiyar namiji.
Na'am. Namiji, na'am.
So gaskiya iyayenmu mata su kiyaye kuma su zauna da kansu, su yi tunanin cewa al-khaliq huwa Allah, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun.
Na'am. Na'am.
So kar ki ɗauki wani extra abu ki dinga sawa jikinki in banda abinci.
Allah ya saka da alheri. Na'am, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Dakta, kusan ana nuna mun lokaci yayi, a nan za mu ja labarin shirin a madadin abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, sai sauran abokan aiki da suke ba da gudunmawa ta bayan fage. Haka zalika godiya da jinjina ta musamman ga shi Dr. Adamu Ahmad Bunkau wanda yake chief consultant ne a Bunkau Traditional Medicine da ke a Keffi a jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya, haka kuma da ɗaya clinic ɗin da ke Abuja Mabushi. Za ku iya tuntuɓar dakta domin neman ƙarin bayani ta wannan layi na asibitin dakta 081 86 49 66 sai kuma 65, 08186496665. Sai mun ji daga gare ku. Za ku iya ganin wasu daga cikin jawabai da dakta yake da suka alakanci lafiya a Chief Consultant BTMC a shafin dakta na Facebook ko kuma a tashar shi ta YouTube Bunkau TV. Sai kun zo.